Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka. Duba da cewa muhimmancin da programming yake da shi yanzu a zamanin da muke ciki, za ku ga yanzu ba abun da yake ci yanzu a zamanin nan kamar programming. Domin mutane da shi suke samun aiki online har a wasu ma'aikata ko kuma kamfanoni da dama a faɗin ƙasar nan kuma a faɗin duniyar nan zan ce. So wannan channel da kuke gani ta ɗauki nauyin koya muku ko nuna muku yadda za ku yi programming ko kuma za ku koyi programming a cikin sauƙi kuma ta hanya mai sauƙi. So abun da muke buƙata a gurinku shine me? Har idan kuka ga kuna da interest akan koyon yadda za ku yi programming, so sai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin har idan. So kamar yadda muka bayani a farko, shi programming nan koyon shi ba dole sai ta hanya ɗaya ba. Muna da hanyoyi da dama wanda za ka iya koyon programming. Sai dai kawai shine akwai hanyoyi mafi sauƙi da za ka koye su kuma ka fahimci waɗannan codes ko kuma programming code ɗin cikin sauƙi. Misali, yanzu muna da me? COBOL. COBOL shi ma wani manhaja ne da ake koyon programming cikin sauƙi. So yanzu kaman COBOL nan yanzu shi ma'anan shi shine Common Business Oriented Language. So shi COBOL nan da kuke ganin shi, za ka koyi programming a cikin shi ta hanya mai sauƙi, ba dole sai ka bi wasu dogayen hanya ko kuma hanyoyi na shi waɗannan programming language ba. Kamar za mu yi amfani da shi COBOL nan da kuke gani, kawai bai wuci abu biyu zuwa uku muke buƙata ba. Na farko, dole za mu amfani da VS Code, that is Visual Code, da kuma Zoe Explorer. So kuma za ku ga shi a COBOL nan su waɗannan programming language ɗin suna nan cikin sauƙi. Sai kuma muna da JavaScript, muna da Python, muna da all duk abun da ka gani dukansu ne hanyoyi ne da ake bi ake koyon programming da su. So amma kowane hanya yana da yadda ake bin shi domin cimma abun da kake so a cikinsa. So kuma kamar yadda kuka sani cewa me shi programming nan yana da me matakai da dama daban-daban. Yana da steps da ake bi domin koyon shi. So in sha Allah, kamar da muka bayani, za mu ringa kawo muku yadda farko za mu fara yi da COBOL ne. Har idan mun yi fara yi da COBOL muka ga an fahimta, sai mu shiga sai mu ɗauka me Python muyi amfani da shi. Haka haka har yadda muka ga za mu iya kawo muku, to za mu tsaya a gurin ɗin. So to kamar yadda muka bayani a farko, shi steps na za mu fara muku da shi steps na koyon shi programming ɗin, kamar da za mu fara muku daga introduction. Mun fara daga introduction, sai mu zo mu muku mu ɗauka daga variables. Yadda za ka identify na variables, idan ka ga kaza kaza ga abun da zai baka. Misali, yanzu mu ce yanzu pick 9 is equals to 1. Duk idan ka ga waɗannan language ɗin zai ka san me suke nufi. Har mu zo procedures, environmental procedures, mu zo data processing or data interpretation. Duk yanzu mu kamar da muka bayani a farko, dan Allah har idan kuka ga wannan bidiyon ya burge ku, so ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin mu ma mu samu ƙwarin gwiwan da za mu kawo muku cikakkiyar bayani akan yadda ake programming. Mun gode.